Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkamu da warhaka, ni naku Umar S. Calypso, wanda kuka fi sani da Calypso Prime Ministry. Mutane da dama dai sukan mun tambaya ko sukan ce ai muna da X a hannu, ai muna so mu yi magana X akan, ai muna so ka ce wani abu a kai. To majority gaskiya mafi aksarin lokaci X ɗin nan da kuke tunani ita ce ba ita ba ce. Sabida X tana da ɗan rashin fahimta ga al'umma. Akwai inda take da kyau, akwai inda ba ta da kyau. To amma X a hannu akwai normal X, akwai kuma wacce ba normal X ba, wacce takan iya zama matsala. Amma X a Mount of Jupiter da kuma tsakiyar hannu, ma'ana misali a ce ga brain line ɗinka, misali heart line ɗinka, ga life line ɗinka, sai kuma nan ga kuma a ce wannan brain line ko? So idan X ta fito a wannan gurin ko kuma in X ɗin ta fito a Mount of Jupiter a nan gurin, to waƴannan su ne X ɗin da gaskiya majority akan kira su abubuwa masu kyau, masu inganci. So waƴannan su ne dai X guda biyu da suke da matuƙar muhimmanci. Wanda idan kana da ita misali a Jupiter, wanda nan ne Jupiter, mutane za ka kasance mutumin da zai suna, mutumin da zai zamto yana juya al'umma, mutumin da yakan samu arziki, mutumin da yakan kasance cikin rayuwar farin ciki, kana kuma mutumin da zai kasance cikin nishaɗi da annashuwa wajen tafiyar da rayuwa. Ana kiranta da intellectual X saboda mutum mai irin ta ku same shi da hikiman karantarwa, mutum ne da yake iya ƙwarewa kuma wajen ilmantar da al'umma. Bayan haka kuma mutum ne da yakan iya ƙwarewa a coaching field. Amma idan ta fito a tsakiyan nan, in ta fito a maka a tsakiya, ita tana representing mystery X, ita ake kira da mystery X. To a wannan dai bidiyon za mu yi bayani akan kusan guda biyun, in ma da dama za mu ƙara da wasu daga ciki, but amma yanzu mu fara da guda biyun nan. Duk sanda X ta fito maka a Jupiter, tana magana akan farin ciki, farin ciki na zamantakewa da iyali, farin ciki na zamantakewa tsakaninka da matarka, tsakaninki da mijinki. Musamman kai namiji za ka kasance farin ciki zai fi bayyana a tare da kai, kuma za ka fi cin gajiyar zamantakewanka da ita iyalin taka. Kuma tana magana akan irin rayuwa na nishaɗi ko in ce na rayuwa na annashuwa. Kuma X ɗin nan tana magana dai akan mutumin da zai kasance irin mutumin da yake da fasaha ko hikima na karantarwa. Wanda ko ni mai magana ma ina da irin wannan X ɗin a hannuna. Idan X ɗin ta kasance a Jupiter, wanda in ba ku manta ba nan shine Jupiter, tana magana za ka samu suna da ɗaukaka. Tana representing wannan, kuma ko a fagen administration field za ka iya ƙwarewa. Idan kuma kana da matsala a marriage life ɗinka, wannan kuma idan misali ga life line ɗinka sai ɗan breaking ko ya ɗan rabe biyu, alaman cewa aure akwai matsala a ciki kenan. Ko kuma idan misali marriage life ɗinka ya zo ya kalli ƙasa, kun ga wannan duk matsala yake nuna cewa kuma kana da wannan X ɗin. Wannan tana nuna cewa gaskiya auren matsalolukan ba za su yi tasirantuwa kamar yadda za su yi tasirantuwa a baya ba. To idan kuma X ɗin ta fito a tsakiyan hannun, kamar misali a nan, sai ta fito a tsakankanin wa'innan gurare guda biyu. To fitowar da ta yi a tsakankanin wa'innan gurare guda biyun nan, wannan tana iya bayyana a kowane fage, ko a tsakankanin gefen nan, tsakanin nan da nan, ko tsakanin nan da nan, ko tsakanin nan da nan. Duka dai hakan take representing. Wasu suna da ita guda biyu, wasu suna da ita guda uku. Amma in fact wannan mai guda biyun misali, in ta kasance a haka, misali ai ga wannan hannun, idan kun lura da kyau yana da ita guda biyu. Yana da ita, kun gani, yana da ita ga ɗaya nan, sai kuma ga wata nan ma misali. Duk X ɗin takan iya bayyana a matsayin haka. To wannan tana maganan cewa za a kasance mutumin da a fagen kasuwanci zai iya samun shahara ko ɗaukaka haka, ko kuma mutumin da yana da kasuwanci mai kyau. Kuma tana magana a kowane irin lokaci, a kowane irin dama mutum ya samu wajen tafiyar da rayuwa, zai kasance mutum mai cin nasara. Kana tana magana akan mutumin da irin ya zai zamto cewa irin yana da son cimma manufa ko cimma buri na rayuwa. Still ana kiranta da mystery X saboda mai ita yakan kasance ko da mafarki yayi, yakan iya ganin mafarkin shi a zahiri ko kuma abin da ya mafarkin shi ya bayyana a zahiri. Kana kuma mai ita yakan kasance mutum ne da yake da son cimma wani babban buri ko wani babban manufa haka na rayuwa, wanda kuma daga rayuwa yakan zo ya zamto ya samu nasara a kai. Bayan haka za ka ga mutum ne mai leadership skills, Ma'ana mutum ne shi mai irin tsari na zama shugaba, ko kuma wanda in ya kasance shugaba zai kasance mutumin da akan ji daɗin shugabancinsa. To duk dai X in ta bayyana a wayannan gurare guda biyun, shi ne zai zamto cewa ita ce mafi cancanta ko mafi kyawu a tattare da mutum. Amma wasu gurare akasin wannan gaskiya matsala ne, musamman in muka zo Saturn, tana magana za ka fi fama da legal problem, stress, problem a business, matsalolika a wajen wannan, duk za ka ɗan fuskanci damuwa. Amma idan X ɗin ta kasance kamar Y ta ɗan fito, ka gane? Kamar ta ɗan fito kamar Y haka. To wannan tana maganan cewa ya kasance mutum is very positive, aka ce positive a karatun dai kamar abu ne mai kyau. Kun gane? Abu ne mai kyau haka a tattare da mutum in ta fita haka. Amma idan dai X ɗin ne ta fito, to za ka ɗan fuskanci struggles, matsalolika, issues, challenges haka. Za ka ɗan fuskanci challenges gaskiya. Abin da take representing kenan. Idan muka dawo kuma, muka dawo kamar misali a ce month of sun nan kenan. Wannan tana nuna cewa za ka ɗan sami wasu matsalolika, wasu matsalolika haka a career ka. Misali a ce ka samu ɗaukaka ko ka yi suna a duniya, sai ka yi wani abun da zai ɓata career ka. Sai ku ga kamar wasu 'yan ƙwallo, za ku ga cewa sun ƙare a gidan prison, wasu mawaƙan sun ƙare a gidan prison, wasu 'yan fim ɗin sun ƙare a gidan prison, ga sun samu ɗaukaka. To wannan misalai irin mutane sukan kasance da X a wannan gurin kenan. Kuma takan representing matsala na wannan. Still kuma in ka kasance misali ga X kamar haka, ko a ce wannan mukan kira ta da star ne. Wannan kuma takan nuna cewa mutum da yakan iya samun nasara ko ɗaukaka. To amma idan ka kasance kana da wannan a nan, kana da X a nan, kana da X ɗinka a nan misali, kana da X a nan, wannan tana nuna cewa ka ɗan fuskanci issue, problems haka ta sanadiyyar aure ko ta sanadiyyar zamantakewa da iyali. Kun gane? Irin a shawarce dai mai irin wannan X ɗin zai kasance mutumin ne ka kasance mutumin da in za ka yanke hukunci ko za ka yanke shawara, za ka kasance mutumin da zai yi ka kasance mutum mai amfani da hikima da nasara wajen hikima wajen shawara ko wajen yanke hukunci haka a rayuwa. Wannan abin da take representing kenan. In ta kasance kuma a nan gurin, kamar a ce star ta fito a nan, shi ma dai takan nuna cewa abu ne irin mai kyau ko abu ne mai irin nuna nasara haka. A nan kuma kamar X ta bayyana a nan gurin, tana nuna cewa ka ɗan fuskanci issue a irin abin da ke da alaƙa da in ka je wata ƙasa, ko kuma ya zamto dai ta sanadiyyar tafiye-tafiye ko ta sanadiyyar yin rayuwa a wata ƙasa. To tabbas za ka iya fuskantar some issues, some problems haka, ko kuma ya zamto cewa a hanyar tafiye-tafiye ko kana yin tafiye-tafiye za ka iya fuskantar irin challenges kenan. Idan kuma tana Venus, tana is negative, tana maganan cewa matsalolika ka iya fuskanta zamantakewan aurenka. Kuma kakan iya fuskantar matsala da take da alaƙa da iyali ko kuma mahassada ma haka, ka iya fuskantar mahassada. Wannan su ne misalai kenan akan X, ba wai iya wannan kaɗai ba ne. So kawai na ga cewa ban samun damar yin bidiyon yanda ya dace ko yanda nake da buƙata in dinga yi muku. To amma gaskiya zan dinga muku irin hakan saboda hakan ma ƙaruwa ne a gare ku, tunda wa ku ne ake wa. So amma X dai a nan gurin, kada ku manta da X a nan gurin, su suke nuna cewa abu mai kyau a tattare da ku. Wannan shine bayani akan X, Mystery X da ake kira, ko a ce intellectual X a dangane da tafin hannu. So a nan za mu tsaya bidiyon namu. Mai buƙatar number na kuma yana nan a jikin others videos ɗina da na saka. Za ku same ni a nan direct call ko message ko ta imo ko ta WhatsApp. So kada ku manta da subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa, saboda duk sanda na fitar da bidiyo ya zamto cewa kun fa'idanci, kun ƙaru da abin da muka sake. Na kuma gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.